Waiwaye adon tafiya, Jihar Kano a zamanin Gwamna Ganduje kashi na 13. An yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje dangane da ɗaukar nauyin karatun malaman manyan makarantun gaba da sakandare kimanin mutane 32 a ƙasar Faransa.
Kai ku faɗi sai wa.
A yunƙurinsa na haɓaka ilimi da ƙwarewar malaman da ke koyarwa a manyan makarantun gaba da sakandare Higher Institutions domin ci gaba da inganta fannin ilimi a jihar Kano.
Las naka masani.
A shekarar 2016, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cimma wata yarjejeniya da gwamnatin ƙasar Faransa, inda ya tura tare da ɗaukar nauyin karatun wasu malamai kimanin mutane 32 waɗanda suke koyarwa a manyan makarantun gaba da sakandare daban-daban mallakin gwamnatin jihar Kano, saboda su ƙaro karatu kan fannin lafiya a babbar jami'an nan mai daraja ta ƙasar Faransa mai suna French University.
Mabiyanka muna bayanka.
An dai tsakuro malamai 11 ne a shekarar 2016 daga makarantun Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta garin Wudil KUST da Jami'ar Tunawa da Marigayi Ɗan Masanin Kano Dr. Yusuf Maitama Sule da kuma Kwalejin Koyar da Ayyukan Fasaha ta Jihar Kano wato Kano State Polytechnic.
Kuma ka amsa ka ba mu mafi.
A wata takardar yabo da godiya da aka aike wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta hannun shugaban kwamitin da suka amfana da tallafin karatun na yarjejeniyar da aka kulla tsakanin jihar Kano da ƙasar ta Faransa, Malam Bashir Ado na sashen kimiyyar haɗa magunguna Chemistry Department da ke kwalejin ilimi da karatun share fage ta jihar Kano wato Kano State College of Education and Preliminary Studies ta yi bayani mai gamsarwa kan yadda suka gamsu da kyakkyawan tsarin mai girma gwamna.
Dole ka zarta.
Da suke yaba wa gwamnatin jihar Kano, takardar ta yi bayanin cewa jihar Kano ce mafi yawan ɗalibai da aka tura wannan jami'a ta French da ke ƙasar ta Faransa a shekarar 2016 a duk cikin ɗalibai da aka tura daga ƙasashen ƙetare. Wannan wata alama ce da ke nuna ɗaukar abu da gaske, aka bayyana a cikin takardar.
Mai halin dattako na ga yana.
Shirin wanda aka tsara a ƙarƙashin jagorancin ofishin babban mai bawa gwamna shawara kan ilimin gaba da sakandare, Dr. Jarma, ɗaliban sun buƙaci samun dukkan wani gata da kulawa domin samun nasarar kammala karatunsu cikin nasara.
Kowa ya sha ka zai albarka.
Dr. Jarma ya kuma yaba da cewa wannan tsari haɗaka ce da yarjejeniya a tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma gwamnatin ƙasar ta Faransa. Shi ya sa ma aka tsara shirin ga iya malaman manyan makarantu kaɗai a madadin al'umma gaba ɗaya.
Kamar su su sha haushin su kayo.
Takardar ta kuma yi bayani kan yadda tsarin biyan karatun ya kasance kamar yadda ta ce, gwamnatin jihar Kano ta biya dukkan haƙoƙinta, ta tura kuɗaɗen cikin asusun ajiyar banki na ofishin jakadancin ƙasar ta Faransa kai tsaye, babu kuma wata matsala daga kowane ɓangare.
Mabiyanka muna bayanka.
Sannan kuma an tsakuro kaso na biyu su ma malamai 11 a shekarar 2017 daga manyan makarantun kwalejin ilimi ta tunawa da Hajiya Sa'adatu Rimi da kwalejin ilimi ta share fagen shiga jami'a da ke Kumbotso, sai kuma kwalejin koyar da dabarun aikin noma da kwalejin koyar da kimiyya da fasaha da karatun sharar fage da ke Tudun Wada.
Dutse mai haƙuri motsi.
A kuma shekarar 2018 an tsakuro malamai 10 daga sauran manyan makarantun gaba da sakandare mallakin jiha. In aka haɗa su gaba ɗaya shine suka zama jimillar malamai 32, kuma duk sai da aka yi nazari mai kyau wajen zaɓo su.
Ya zame mana tamkar mashi.
Kamar yadda aka tsara a yarjejeniyar, gwamnatin ƙasar ta Faransa za ta biya kuɗin makaranta gami da kula da kiwon lafiya na inshora. Ita kuma gwamnatin jihar Kano ta ɗauki ɗawainiya da jigilar zuwa da dawowa da kuma kuɗin guzuri.
Sarkin haƙuri Ganduje.
Yarjejeniyar tallafin karatu ne a tsakanin jihar Kano da gwamnatin ƙasar Faransa.
Uwa matar gwamna.
Dr. Jarma ya yi ƙarin haske da cewa tuni wasu daga cikin ɗaliban sun kammala karatun digirinsu na biyu, wasu kuma tuni sun faɗa gwagwarmayar karatun digirin digirgir. Wannan ci gaba ne abin alfahari a fannin ilimin jihar Kano.
Gaida maman Abba uwa ga.
Ya kuma ƙara da cewa akwai ƙarin rukunin wasu da za a ƙara turawa a wannan shekara ta 2019.
Kuma su ma za a zaɓo su ne daga manyan makarantun mallakin gwamnatin jihar ta Kano. Muna cike da fatan nan da shekaru 10 masu zuwa manyan makarantunmu za su iya yin gogayya da duk wasu manyan makarantu na duniya. Cewar Dr. Jarma.
Haushin su. Rana mai raba kowa.
Kuma da zarar malaman da aka tura karatun sun kammala, za su dawo gida jihar Kano ne su amfanar da ilimi da hikima da dabarun da suka koyo ga ɗaliban da ke karatu a gida domin inganta hanyoyin karatun ɗaliban.
Baba ka bar su su sha haushin su.
La'akari da wannan, babu wani sashen ilimi da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai inganta ba, domin a baya-bayan nan mai girma gwamna ya ƙaddamar da shirin fara bayar da ilimi kyauta tun daga firamare har zuwa babbar sakandare.
Sha mamaki Abdullahi.
Sannan kuma mai girma gwamna ya ba da tabbacin samar da tsarin da za a zamanantar da karatun allo ya tafi daidai da zamani.
Jafaru kai mana gaishe ka.
Bugu da ƙari, mai girma gwamna ya ba da tabbacin sake ɗaukar sabbin malamai da kuma ƙara haɓaka fasahar malaman gaba ɗaya, gami da samar da dukkan kayan aiki da abin buƙata ga makarantu domin ci gaba da kyautata walwala da jin daɗin malamai da ɗalibai gaba ɗaya.
Ka Kalilu ina gaishe ka. Rabi'u.
Bashir Abdullahi Elbash, wato wakilinmu daga tashar Dokin Ƙarfe TV, shine wanda ya rubuta kuma ya ɗauki nauyi. Al'amin Ibrahim da na tsara na kuma gabatar nake cewa na yi nan.